Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Bayan dai irin fyaɗe da 'yan bindiga suke yi wa matan aure gami da kuma ƙananan yara, wato 'yan shekaru 17, 18, musamman ma idan suka yi garkuwa da su. Sai dai kuma babban abin bakin cikin ma ba iya mutum ɗaya ne ke fyaɗe ga matan ba, za ka samu mace ɗaya mutum huɗu, biyar, shida sukan iya haƙe mata. Kun ga kenan tabbas lamarin ya zama dole fa sai an tausaya. Sannan kuma haka zalika dai akwai wani babban abin mamaki da ya ƙara ɗaure al'umma kai, musamman ma irin yadda dubbannin matasa ke tura wa 'yan bindiga akan namba, su kuma 'yan bindiga suke tura musu kuɗi. Shin kuna ganin hakan kamar taimakon al'umma ne, ko kuma a hakan al'umma suna ƙara nuna 'yan bindiga cewa tabbas suna jin daɗin aikin da suke yi ne? Shin kuna ganin hakan ganganci ne, ko kuma a'a ya dace a ce mutane waɗanda suke kukan 'yan bindiga suna kashe su, kuma su ne za su zo suna tura wa 'yan bindiga a kan namba, musamman ma a kafafen sada zumunta, a daidai lokacin da 'yan bindigan suke yin live? Sai ka ga mutane suna taiwa 'yan bindigan ƙorafe-ƙorafe. A wasu ɓangarorin ma za ga mutane ya tambayi 'yan bindigan suke taya za su ma su zama 'yan bindiga. Anya ko wannan matsalan arewacin Najeriya za ta iya kau? Wai waɗanda ake kashewa wai su ne kuma suke tura ma waɗanda suke kashe su akan namba domin su sa musu na goro da kuma na kati. Su kuma 'yan bindigan tabbas sai su dinga tura mutane. Domin akwai wani ɗaya daga cikin 'yan bindiga da ya fito ya bayyana kan cewa ya raba al'umma kuɗi a kafafen sada zumunta, musamman ma TikTok, zai kai kusan kimanin naira miliyan 50. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin wani rahoton irin yadda 'yan bindiga suka sake kashe wasu jami'an tsaro da kuma tarin mutane masu tarin yawa a yankin jihar na Sokoto. Sannan kuma haka zalika dai 'yan bindigan nan dai da suka yi awon gaba da ɗaliban makaranta a yankin jihar Oyo sun fito dai su ma sun ƙara yin wasu bayanai game da kuma wasu ƙarin haske. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda wani sarki daga yankin Argungu da ke can a yankin jihar Kebbi ya fito ya gaya wa al'ummarsa cewa kamata a ce kowa ya mallaki bindiga domin ya kare kansa, duba da irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa, inda matsalar tsaro ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa. Sarkin ya ba al'ummarsa shawara akan cewa su mallaki makamai domin ganin sun kare kawunansu. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan chatawa mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Al'amuran 'yan bindiga da ya kusan kullum dai ƙara ci gaba yake yi, musamman ma dai a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Dama dai kowa ya riga da ya san cewa tabbas yankin arewacin Najeriya nan ne yankin da 'yan bindiga suka fi addaba. Da dai wasu bayanan sirri suna ci gaba da fitowa akan waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, kuma haka zalika an zayyano sunayensu. Kuma dai muna nan za mu zayyano muku sunayensu, wanda tabbas abin zai gagarumin matuƙar baku mamaki irin waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin. To amma ba wannan ba. Halin da ake ciki dai, 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara sako fefayen bidiyon matan da suka yi garkuwa da su, waɗansu kuma suna lalata da su, wanda wannan abin ba ƙaramin babban abin takaici ba ne da kuma jefa al'ummar musulmai a cikin wani hali. Domin fa 'yan bindigan nan suna kirari akan cewa su fa musulmai ne, sannan suna ikirari akan cewa suna sallah. Haka zalika asalin 'yan ta'adda su ma suna ikirarin akan cewa su ne ma asalin musulmai. Sannan kuma yanzu 'yan bindiga su ma sun ɗauki salo, suna yin zina, suna yi wa 'yan mata fyaɗe gami da matan aure da kuma manyan mata wanda sun haura shekaru 30 zuwa 40, sannan kuma su yi bidiyo, sannan kuma su dinga wallafa a kafafen sada zumunta, sannan kuma su ƙara fitowa kafafen sada zumunta su azabtar, sannan su sare kai ko kuma su kashe ko kuma su harba da bindiga. Duk da haka hakan bai sa ya zama al'umma ya ƙara zama musu izina ba. Wani babban abin takaici, wai 'yan bindiga ne su biyu suka fito suna live, wai mutane ne suke gaya wa 'yan bindiga cewa suna cikin wani hali, kamata 'yan bindiga su taimake su. Har wasu ma suke tambayin su akan cewa yaushe za su ƙara ɗaukan sabon ma'aikata, suna buƙatar za su shiga. Sannan kuma mutane da dama suna ta tura wa 'yan bindiga akan namba, wanda fa ba fa yanzu ba ne mutanen arewa wasu daga cikin suke tura wa 'yan bindiga akan namba, su kuma 'yan bindigan suke tura musu kuɗi nan take. Inda a yanzu abin na ci gaba ne da ƙara yaɗuwa, abin na ci gaba da ƙara ta'azzara. Domin idan wani ya ga an tura masa kuɗi, sai ga kowa ma na turawa. A yanzu haka akwai ɗan bindigan da ya fito ya magana kan cewa iya rap ɗin TikTok da ya sati ɗaya yana yi, ya raba kuɗi ya kai kimanin naira miliyan 50, wanda ya raba al'ummar arewacin Najeriya har da 'yan kudancin Najeriya duka ana turo akan namba. Amma 'yan arewacin Najeriya sun fi turo akan namba, kuma suka turo akan namba nan take 'yan bindigan suke tura musu giveaway.
Shin masu sauraro, kuna ganin cewa ta yaya za a yi matsalan tsaro ya kawo ƙarshe a arewacin Najeriya? Ta yaya za a 'yan arewacin Najeriya su gane ma me ke damun su? Ta yaya za a mutanen da suke kashe ku, suke kwatan kuɗaɗe a gunku, suke zina da matayenku da 'yan uwanku, wai kuma su kuke ƙara tura akan namba su dinga tura muku kuɗaɗe? Su kuma idan aka tura akan namba nan take su kuma suke tura kuɗaɗen. Sannan kuma babban abin bakin cikin ma da abin tambayar anan shine, me yasa idan mutane haka kawai suka fito kafafen sada zumunta suka yi wasu maganganu waɗanda bai dace ga gwamnatin Najeriya ba, za a ga an kama su? Amma me yasa sai kuma kaga ɗan bindiga ya hau live kusan sama da awa 2 yana live ba tare da an je an kamo shi ba, ɗauke da kakin sojoji, ɗauke da muggan bindigu a hannunsu? Sannan kuma suna iya tura mutane kuɗi cikin asusun bankinsu, wanda wannan al'amari kusan kullum ƙara ta'azzara yake. 'Yan bindiga kusan kullum ƙara fitar da sabon salo suke. A yanzu ba ta kai ta kawo dan sulhu ma da ake dan samun matsala da 'yan bindigan, yanzu ta kai ta kawo su da kansu suke kiran a zo a yi sulhu. In aka zo yin sulhu sai su yi awon gaba da mutum, saboda shugaban 'yan bindiga Jamo da ke yankin Magadidi shi ya fara yin haka, inda ya buƙaci al'ummar gari akan cewa a zo a zauna a yi sulhu. Aka haɗa masa dattijai mutum 50 domin a je a zauna a yi sulhu. Har yanzu dattijan ba su dawo tun shekaran jiya. Ya bayyana kan cewa an yi garkuwa da su, inda daga cikin dattijan aka sako mutum 10 domin su zo su ba da labarin halin da sauran dattijan suke ciki akan cewa Jammu ya yi garkuwa da su, ba za a sako su ba. Kun ga kenan wannan al'amari al'umma suna ci gaba ne da ƙara tsorata. Dan sulhun da ake, al'umma suna ganin cewa sulhun kamar shine alkhairi, inda wasu suna ganin cewa sulhu da 'yan bindiga fa yawan shine alkhairi. To yanzu su ma sulhun 'yan bindigan sun fara garkuwa da mutane. Wai yanzu dan arewacin Najeriya ne zai ce ya fi ganin kimar dan bindiga, kuma mu ce ya fi ganin tsoron, ya fi jin tsoron 'yan bindiga akan jami'an tsaron Najeriya? Saboda a yanzu 'yan bindiga idan suka faɗa magana, sojoji suka faɗa magana, al'ummar yanki fa sun fi biye wa 'yan bindiga. Saboda me? Saboda suna tunanin hakan shine mafitansu. Saboda sun san cewa idan suka yi wa 'yan bindigan turjiya, ba fa dan suna so ba ne suke bin umarnin 'yan bindigan, a'a, saboda sun san idan suka yi wa 'yan bindigan turjiya haka za zo a kashe su a banza. Eh mana, a banza. Mutane nawa aka kashe a banza? Jinin mutane nawa aka kashe a banza? Kai mai sauraro, tun da ka fara sauraron labaran ta'addanci da kuma irin yadda 'yan bindiga suke ta'asa, sau nawa kaji 'yan bindiga sun kashe? Matukar idan kana sauraron kullum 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 masu bibiyan harkan 'yan bindiga, kullum kullum sai ka ji an ce 'yan bindiga sun kashe kaza a wancan yankin, 'yan bindiga kaza sun yi kaza, 'yan bindiga sun yi kaza, kuma duk a arewacin Najeriya. Kun ga kenan dole al'umma za su ringa biyo wa 'yan bindiga ba dan suna so ba, saboda dole. Sai sa a yanzu idan 'yan bindiga suka sanya haraji, har mutane man sun ga kuɗin su ba za su iya haɗa wannan kuɗin ba, ake iya zuwa a ja samu 'yan bindigan nan a zauna da su. 'Yan bindigan nan fa an san inda suke. Bari kuma mu koma yankin jihar Sokoto, inda wani jami'in rundunar tsaro ta al'umma ta jihar Sokoto ya rasa ransa a wani harin 'yan bindiga, inda 'yan bindiga suka kai wasu munanan farmake-farmake a yankin jihar Sokoto tare da kashe bayan Allah masu yawa. 'Yan bindigan sun kuma sace mutane da dama lokacin da suka kai farmaki garin Sabon Birni da ke karamar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Gidan jaridar Daily Trust ta kawo rahoton cewa 'yan bindigan sun kai harin ne a daren ranar Litinin 8 ga watan Yuni shekara ta 2026. Majiyoyi mabambanta sun tabbatar da aukuwar lamarin, inda suka bayyana shi a matsayin yunkuri na baya-bayan nan ga 'yan bindiga da suke na shiga cikin garin, inda 'yan bindigan suna yunkurin ganin dole dole sai sun shiga cikin garin Sabon Birni, kuma karamar hukuma ce, ba fa karkara ba ce ko kuma ƙaramin ƙauye. Garin dai a halin yanzu yana karɓar bakuncin mutane da dama da suka rabu da muhallansu da garuruwan da ke makwabtaka da shi, waɗanda rashin tsaro ya shafa. Mamba da ke wakiltar mazaɓar Sabon Birni a Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto, wadda ya kira da suna Honorable Aminu Boza, ya tabbatar da harin, inda ya bayyana cewa maharan sun tafi da mutane da dama waɗanda har yanzu ba tantance iya adadin mutanen da 'yan bindigar suka yi awon gaba da su zuwa cikin daji ba. Sai dai Aminu Boza ya lura cewa ba za a iya tabbatar da takamaiman adadin mutanen da aka sace ɗin ba tukunna. Ya ce, "Ba zan iya bayar da takamaiman adadin mutanen da aka sace ba saboda Sabon Birni ba ƙaramar al'umma ba ce. Wasu mazauna garin ka iya kasancewa sun gudu zuwa cikin dajin da ke kusa, yayin da wasu kuma kila ba sa cikin garin a lokacin da harin ya afku. Shi yasa dai ba za mu iya tantance iya adadin mutanen da 'yan bindigan suka sace ba, amma tabbas 'yan bindigan sun yi barna mai yawa." Ya ce har sai an gudanar da bincike mai zurfi zai kasance da wahala a iya tabbatar da takamaiman adadin mutanen da 'yan bindigan suka sace, kamar yadda ɗan majalisar Honorable Aminu Boza yake bayyanawa. Sai dai kuma wani mazaunin garin wanda ya yi magana da sharaɗin sakaye sunansa ya yi kirarin cewa an sace kusan sama da mutane masu tarin yawa. Ya ce wannan shine karo na uku da 'yan bindiga suka yi mamaya a Sabon Birni, kuma sun yi amfani da hanya guda ɗaya suka yi amfani da ita a raren baya. Sun kashe jami'an tsaro Na al'umma guda ɗaya, kuma sun sace mutane masu tarin yawa. Aminu Boss ya bayyana cewa harin ya auku ne a Kantin Gabas, wanda ke can bayan gari a gefen garin Sabon Birni, kusa da filin sallar Idi na al'ummar garin. A cewar ɗan majalisar, jami'an tsaron al'umma da aka kashe ya samu raunin harbin bindiga ne a hannunsa a lokacin harin, kuma daga bisani ya rasu yayin da ake tafiya da shi zuwa asibiti a safiyar ranar Talata, 9 ga watan Yuni shekara ta 2026. Haka zalika dai, kamar bidiyon da muka kawo muku shi a shekaran jiya wancan, kun ji irin yadda wani sarki na yankin Argungu, sarki daga can yankin jihar Kebbi, inda yake kira ga al'ummarsa akan cewa lokaci yayi da ya kamata a ce al'umma fa su mallaki bindigogi, ma'ana su mallaki makamai da za su iya kare kansu. Lokaci yayi da al'umma ya kamata su tashi tsaye domin su kare kawunansu da kawunansu, domin waɗanda ake yunkurin ganin cewa sun samu damar da za su canza gwamnati, har yanzu kwakwalwarsu kamar a toshe ke, ba su ma san ma me yake damunsu ba. Ana kashe su kamar 'ya'yan awaki, amma kuma har yanzu dai maimakon su tsaya da kafafunsu domin zaɓen shugabannin da suka dace su mulke su, su kare musu rayukansu da dukiyoyinsu, amma ina, su idan an ba su wasu 'yan kuɗaɗe da ba su taka kara sun karya ba, zuwa za su je su yi zaɓen da ba daidai ba, za su ƙara jaza al'ummar da suke da hankali. Shi yasa dai wasu suna ganin cewa siyan makamai shine fa abin da ya fi adalci. In ba kuma ta tun a da can yawancin malamai irin su Malam Bello Yabo da kuma irin su Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto, wanda ya jima yana maganganu akan 'yan tada kayan baya da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, irin yadda kuma malamin ke fitowa yana bayyana kan cewa yana da hujjoji matuƙar idan da gaske ake. Wanda ko a kwanakin baya sai da ƙaramin ministan tsaron Najeriya Matawalle suka bayyana kan cewa duk wanda ya ba da labarin inda za a kamo Bello Turji yana da tarin maƙudan kuɗaɗe wanda za a bashi, inda al'umma da dama ne fa suka bayyana kan cewa su ba ma sai an ba su ko naira ba, kai tsaye za su iya nuna inda Bello Turji yake. Kuma daga ƙarshe dai haka maganar ta zo ta sha ruwa. Sai an yi yunkuri kamar da gaske ake zai kawo matsalar tsaro a Najeriya, sai kuma daga ƙarshe kuma sai kuma ga abin ya ƙara komawa. Sai kuma kusan kullum abubuwa suna ƙara fitowa sabbi irin na tone-tonen asiri waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan irin labaran ta'addanci da kuma irin abubuwan da suke wakana kan lamarin 'yan fashin daji da 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Abin zai gagarin matuƙar baku mamaki. Akwai abubuwa da dama da muke bincikowa waɗanda ba ma so mu bayyano shi kai tsaye, sai mun je mun tabbatar da sahihancinsa kafin za mu iya kawo muku shi a hukumance. Amma tabbas lamarin ta'addanci a arewacin Najeriya, mai sauraro, ya wuce yadda kake tunani. Lamarin yadda ta'addanci ke addaban Najeriya ya wuce yadda kuke tunani. Dole ne sai kun jawa 'ya'yanku da matayenku kunni a matsayin cewa su tsaya san wasu irin shugabanni za su zaɓa domin kare rayukanku da kuma dukiyoyinku da kuma kare ƙasarku. Domin amma tabbas lamarin ta'addanci kuma yanzu abin ya fara shiga al'umma jiki, inda al'umma ma sun fara sakaci da lamarin ta'addanci, inda wasu jarumai ne suke tsayawa tsayin daka domin ganin sun kwato wa kansu aiki. Ai ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce a gaban ka a kwantar da matarka a yi zina da ita, a mata fyaɗe, kana ji kana gani, ba abin da ka isa ka iya, saboda suna ɗauke da makami, kai kuma an bar kana ɗauke da hucin zuciya da kuma kuka, zuciyarka ta karaya. Shi yasa wasu na ganin cewa fa mallakan makami, amma fa a bisa doka. Wasu na ganin a mallaki makami a bisa doka shine abin da zai iya haifar da ɗa mai ido, inda kuma wasu na ganin cewa fa matsar idan gwamnatin Najeriya ta sake har ta yi sake, yan arewacin Najeriya da al'ummar Najeriya suka fara gane cewa mallakar makami shine abin da zai iya ba su tsaro da kuma kawo musu kwanciyar hankali, to fa tabbas abubuwan da zai je ya dawo nan gaba zai wuya a iya shawo kan wa'innan matsaloli. Saboda idan kowa ya mallaki makami domin yana ganin makami shine abin da zai bashi dama ya kare kansa, to fa tabbas lamarin fa ya wuce tunanin masu tunani. Shi yasa ai yanzu sarakunan gargajiya da wasu malamai daga ciki da kuma wasu daga cikin sarakunan gargajiya har yanzu suna ƙara kiran gwamnati akan cewa kamata a yi gaggawan magance wannan matsalar tsaro. Idan kuka yi duba da irin maganar da magabata suka faɗa akan cewa duk ta'addancin da, kamar maganar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɓangaren soja ya bayyana kan cewa duk ta'addancin da ya yi awa 24 aka gaza magance shi, to fa tabbas akwai hannun gwamnati a ciki. Matsalan ta'addanci ya wuri kusan sama da shekaru 15 ana fama da shi. Iya 'yan bindiga ma waɗanda an san inda suke, waɗanda suna shigowa cikin gari suna gudanar da harkokinsu da al'umma, iya su ma sun saura sama da shekaru 10 suna addabar al'umma, kuma kusan kullum sai ka ji an ce sun kashe, sannan su yi bidiyo, sannan su wallafa a gari. Ba irin abubuwan da ba sa yi. Jami'an tsaro da ake sa ran da su za su bayar da tsaro, su ma ba su tsira ba, kashe su ake tamkar kiyashi. Manya-manyan jami'an tsaron sojin Najeriya su ma dai ba su tsira ba, balantana kuma a koma kan al'umma fararen hula, wanda dama su kan ai sun zama tamkar kiyashi, kashe su ake yadda ka san Yadda ake kashe sauraye a arewacin Najeriya. Kun ga kenan tabbas, masu sauraro, kamata ya ku ƙara jan hankulan al'ummar yankunan ku da a san wasu irin shugabanni ya kamata a zaɓa. Ba sai lallai shugaba mai kuɗi ba, wanda kake tunanin cewa ko bai da kuɗi, ku fito ku haɗa masa kuɗi ku taimake sa in dai har kun yarda da shi. Duk da su ma al'umma sai a hankali. Za ku iya haɗa kuɗi ku fito da mutum a matsayin ɗan takara, ya samu ya ci, sai nuna muku shi ma ɗan iska ne. Za ka iya ganin mutum yana cikin wani hali, sai ka taimake shi, nan ne zai nuna maka asalinsa. To amma masu sauraro, gwara ci gaba da jarabawa. A cikin jarabawan har za a iya gano shugabannin ƙwarai, har za a iya samu waɗanda za su iya kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Amma tabbas arewacin Najeriya sai an gyara mata zama, kama daga kan 'yan siyasa, sarakunan gargajiya, malamai, har zuwa kan fararen hula da kuma jami'an tsaro. Don fa tabbas fararen hula su ma suna da guduma gagaruma da suke takawa. Sai ga farar hula wai da shi zai je yana haɗa baki da 'yan bindiga, ya zama informer, yana kai wa 'yan bindiga bayanai akan 3,000, 4,000, 5,000, yana ba da bayanai a je a kashe al'ummar da suke garinsu, a tarwatsa garinsu akan kuɗin da bai taka karya karya ba, 10,000, 5,000, 20,000. In an yi tsamari ne a baka 30,000. Sannan idan abin ya zo da tsautsayi, kai da kake ba su bayanan sirrin, kai ma su kashe. Allah samu dace. Allah kawo zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar ta Najeriya.